Akwai wani abu, Techy Abba, da naga kaman ya ɗauki hankalin mutane ko kuma ake tattaunawa akan shi, inda waɗansu suke ta magana akan cewa ai wannan Samsung ɗin da suka fitar kaman sun yi copying ɗin Apple ne. Duk da cewa Apple ba sun yi bane, amma sai ake magana kaman ko akwai rumors na Apple za su yi ne ko yaya ne, ko ma sun riga sun fitar da wani dummy sample na wannan abun.
So
sai ya zama kuma an yi ko ya menene gaskiyan shi wannan magana? Barkanku da zuwa Tech Hausa Podcast. Kuna tare da ni mai gabatarwa Munir tare da
Techy Abba.
Techy Abba, barka da warhaka.
Barka da Malam Munir.
Yauwa, to a yau da yau Techy Abba, ina ga za mu fara ne da duba abubuwa da ya faru a ɓangaren ku kenan na harkan wayoyi. So da yake kaman a wannan satin da muka yi shirin fita, na ga akwai abubuwa ko in ce wayoyi da dama da Samsung ya zama sun gabatar da su.
Sosai.
Yauwa, so ina ga zai zama za mu ɗan so ka mu fara tattaunawa akan wayannan
akan ɓangaren wayoyi. So da fari Samsung sun yi taron su da ake kira da Galaxy Unpacked, wanda kamar kowane shekara mun saba. Although wannan ba shine wayoyin da suka fara sakewa a wannan shekara ba. S26 series bana aka sake su, ina ga wajajen February, March haka series ɗin gaba ɗaya. So a wannan Galaxy Unpacked ɗin abubuwa ne guda bakwai da Samsung suka gabatar da su. So daga cikinsu akwai waya, akwai smart glasses, sannan kuma akwai credit cards nasu na farko kenan. So wanda za su yi amfani da shi akan Samsung Pay da sauransu.
Ok, su ma yanzu sun yi credit card nasu kenan musamman na Samsung.
Eh, wanda mutane za su yi amfani da shi. Duk da shi akwai limitation ta inda yanzu haka a US kaɗai yake amfani.
Ok, shi credit card
Eh, credit card ɗin bai fito cikin sauran ƙasashe ba So daga cikin abin da suka gabatar akwai smart glasses wanda haɗin gwiwa ne tsakaninsu da wasu kamfanoni, daga ciki har da Google.
da za a iya amfani da su ba. Smart glass ɗin nan kana magana akan gilashi na ido kenan, amma wanda yake ɗauke da waɗansu fasaha na abun da ya shafi AI da sauransu.
ba irin Sunan shi wannan abun Apple, me sunan shi, wannan abun virtual reality ko
Ok, irin su Oculus ɗin nan ko me, shi normal glass ne dai kawai.
Ne wanda za ka yi amfani da shi. So sannan kuma akwai feature daban-daban a kan shi. So daga shi kuma sai abin da ya shafi smartwatch nasu.
Ok, kaman glass ɗin kar in kamun ka wuce, already daman su ma Samsung suna da glass nasu ne, Samsung glass ɗin, ko this is the first time da suka yi smart glass
So Samsung suna da su ma department nasu da suna yin wannan abun virtual reality ya kwana biyu, inda su ma sun yi wannan Apple Vision Pro ɗin nasu so a kwanakin baya. So idan ka lura yanzu gaba ɗaya kamfanonin, ba iya Samsung ba, ko da su Meta, duk yanzu sun koma yin asalin glass ne mai
Normal glass irin wannan dai kamar Ray-Ban glass ɗin zaka gan shi shi ma.
Yawwa, wanda ke ɗauke da wannan duk fasaha da zaka yi amfani da shi a maimakon wannan ƙaton Oculus ɗin nan. So a yanzu dai Samsung su ma sun gabatar da nasu da abubuwan da ya zo da shi, shi ma AI ne, me sunan shi, Gemini ne, ChatGPT ne da sauransu.
Duk akwai a cikin glass.
Yawwa, so zaka yi accessing abubuwa da dama da shi, kuma abun da shafi calls ɗin da sauransu duka zai yi, duk da ba shi ne main dalilin yin su ba. So daga gaba kuma sai jerin wayoyi da Samsung suka gaba, jerin agogo tukunna da zan yi magana a kansu. Smartwatch ne guda biyu, akwai me sunan shi, Watch 9 Ultra, Watch 9 da kuma Watch 2, Watch 2 Ultra ko Watch Ultra 2. Watch Ultra 2 suke amfani da shi. So suna da bambanci sosai, duk da Samsung suna daga cikin kamfanin da duk lokacin da ka ji suka sama waya Ultra ko wani device, so definitely akwai abubuwan da ya sa wannan abun ya zama Ultra.
Aka kira shi da sunan Ultra.
So duk da kuɗaɗensu da tsada suke da waye, ba abu ne da mu kasafai a kasuwanmu za ka gansu sosai ba.
Ok, wato shi irin wannan smartwatches ɗin sun ba a maganin su a nan market
Suna da tsada, kan ka gansu a hannun mutane a nan yana wahala.
So amma tsadan sun ne yasa ba a shigo mana da sunan, ko kuma akwai wani features da daman ba zai yi amfani a nan ba?
Gaskiya ni a gani na tsadan ne, sabida yawanci abu mu in ba budget friendly ba ne yana wahalan saya a kasuwa. So in ka duba yanzu ko a kasuwannin mu zaka duba in ba masu jari sosai ba, ba sa kawo su don suna
Amma dai maybe in ka shiga wasu manyan stores na Samsung duk zaka same su.
sosai ma Suna kai wajen 400,000, biyar wani abu. So kaga Mutane suna fama da abubuwa da dama, ba za su yi focusing sosai a kansu ba saboda akwai abubuwan da suka fi muhimmanci.
No, akwai tech bros da za su iya siya.
Akwai tech bros za su iya siya.
Yawwa, to ai ko ni na san mutum ɗaya da zai siya.
But Yawanci an fi valuing na me yake da suna Apple Watch.
So zan iya mai talla. Apple Watch. Wanda yanzu na ga mutane suna ɗan amfani da Pixel ɗin nan.
Wanda in zaka duba Ana amfani da shi ma Pixel ɗin, idan ka duba ai shigowan shi nan in sabida sun sauka ne. Shine dalilin da yasa suka sauka.
Wato sauƙin da suka yi yasa suka iso nan.
Yawwa, sauƙin ne, amma mu ba ma valuing na wannan, musamman abin da ya shafi agogo da sauransu, kuma daga kamfanoni kabilu.
Na Samsung.
So yana wahala. Mu a gurin mu still smartwatch in ba Apple ba ne, still mutane suna ganin shi kaman ba
An dai fi na shi na Apple, duk tsadan shi ana iya affording.
Ana iya saya, mutane suna saya. Kuma su in ka duba ko replica a kasuwa, wannan zaka samu yawanci na Apple ne ake kwaikwaya. Zaka yi ta gani a hannun mutane. Na Samsung ɗin, na Pixel da waye babu su sosai. Wadan dukansu, wasu daga cikinsu ma da yake Apple sun fi kowa kusan ba ma abun muhimmanci. Apple suna ba wa smartwatch nasu muhimmanci sosai sosai. So ba tare da mun ɓata lokaci ba dai, still in ka duba ɓangaren wayoyi, akwai wayoyi ne guda uku. Flip 8, sannan kuma Z Fold 8 da kuma Fold 8 Ultra. Wanda a wannan karan shine karo na farko da na ga sun yi amfani da Ultra a abin da ni a tunanina ba Ultra bane. Domin idan ka ɗauki Z Fold Ultra, Z Fold 8 Ultra, same waya ne a baya, na bayansa shine Z Fold 7 idan ka duba. So Fold 7 ba Ultra bane. So amma sabida Samsung suna so su yi creating wani aspect ratio na waya daban, wannan passport size ɗin, yasa Samsung suka mai da shi normal Fold da muka sani, aka ba shi suna Ultra.
Ultra.
Sannan kuma shi wannan sabon wan ya ɗauki sunan Z Fold 8 ɗin. So dukansu wayoyi ne masu kyau, build nasu da sauransu. Kuma wannan ne karo na farko da muka ga batir mai girman 5,000 A Samsung Fold.
A Samsung. Fold.
So shi Fold Ultra ya zo
Ok, wato duk Fold da suke baya 5, 6, 7 duk batiran su ƙanana ne.
around 4,000, 4,500 haka batiran su suke yi. So kusan in ka duba last year Fold 7 shi ma shine Fold na farko da ya zo da kyamara da ya kai 200 megapixel. Wannan kyamara da yake kan S25, S26 Ultra.
Su aka sa Flip 7.
Su aka sawa. So saboda in ka duba yanayin jikinsu Fold 7, yanayin jikinsu da kuma yanayin thickness nasu baya ba wa Samsung damar su yi amfani da batir babba. Sa batir Yawwa.
Ok, saboda slim ne sosai wayan nasu.
So idan ka duba kuma a bana akwai bayanin cewa Samsung sun yi amfani da silicon carbon battery, duk da ba komai bane, ba complete battery in bane silicon.
Wani fasaha na musamman kenan na batir da ake kiran shi silicon ɗin, eh.
Fasaha ne na batir. Shi fasahan silicon, So shi wannan Shi bambancin su shine shi silicon ɗan ƙarami yana riƙe wuta fiye da iron batteries.
Me ya bambanta shi da sauran batira?
Ka fahimta?
Wajen lasting na riƙe wutan da zai yi kai caji kenan.
Wutan da yake rikewa, yawan wutan da yake rikewa yana da bambanci da normal traditional batteries da muke amfani da shi.
Okay, na fahimta.
Ta yadda zaka gane haka shine size na normal waya. Idan tsoffin batiran da muka sani ba sa wuce ɗaukan misali waya batir 5,000. To amma wa'annan size ɗin kuma wasu kamfanoni, idan ka duba irin su Huawei, Xiaomi da sauransu, suna amfani da wayannan baturan, sai kaga waya size nasa bai canja ba amma yana ɗaukan batir da ya kai 7,000 har 10,000.
Na gane.
So shi wannan silicon ɗin ya fi kowane technology riƙe batir, riƙe wuta mai yawa. To amma damuwansa shi yana da idan a lokacin da yake caji yana kumbura. A lokacin da ake amfani da shi yana komawa ƙarami.
Kuma hakan ba matsala ba ne.
To shi yasa kamfanoni kamar su Samsung da sauransu suka ki adapting nashi har yanzu. Suna duba yiwuwan ya za a yi ya dawo normal.
Eh, wato abun da nake tambaya a nan shine shi wannan kumbura da yake in yana caji da kuma ya ragu, haka feature shi yake, ba wai matsala ko wani abu bane.
Ai To wutan da yake rikewa ne shi tsarin shi ne haka. So shi sa kamfanoni irin Samsung din suna tsoro.
A to wannan ai da hatsari.
Suna da hatsari sosai.
Ko ni aka sa waya na ai ba zan yarda.
Sai Yawwa, yanzu sun dan fara amfani da wani ɓangare nashi.
Ana gwadawa.
Yawwa, ana gwadawa.
A ga ya
To amma in ka dubi Chinese brands da daɗewa suna amfani da waɗannan batiran.
Kuma ba a samun wani matsala ko cases na exploding waya ko wani abu?
Sun san dai dabarun da suka yi da waya Yawwa, suke amfani da shi.
Amfani da shi.
In ka duba yanzu ko wannan wayan Xiaomi 17 Pro Max ɗin nan, so yana ɗaukan batir wajen 7,500.
Ko yaushe in kana magana ka ce Xiaomi nan, sai irin ka ce ban gane ba, shine Xiaomi kenan ko?
Shine Xiaomi. To yana da wannan batir ɗin mai girman 7,000 da wani abu.
Yawwa, to na Irin wannan silicon.
Wannan silicon ne. Kamfanin dama yanzu kamar Realme akwai waya da suke da, duk da concept waya ne, amma yana ɗauke da 15,000 milliampere ne a kan shi. So 15,000 kuma kaga milliampere ne mai girma da Za ka iya kwana 3, 4 waya ba tare da ya abun nan nasu. So idan ka koma kuma ɓangaren shi Fold 8 normal, so bambancin shi kawai da koma wani Fold shine wannan size screen ɗin. Sun yi shi passport size sun da, sannan kuma ya zama yana da faɗi ta waje, in ka buɗe shi kuma still screen na cikin
Passport size ɗin nan yana nufi ya bambanta da asalin normal kalan Fold ɗin da muka saba gani.
traditional waya Yawa, ya bambanta da traditional Fold da muka saba gani, musamman daga gurin Samsung.
Fold da muka saba Daga okay, amma yana kama da kalan na Pixel kenan ko?
Sosai, faɗin shi faɗin shi Yawa, shine passport size wannan.
Wannan shine passport size ɗin.
Su kansu Pixel sun ajiye wannan design ɗin saboda ba su market ba, yawa.
Okay, yanzu haka.
Daga cikin wanda suka fara
To amma ya aka yi a nan kana magana akan cewa Pixel sun ajiye wannan passport size ɗin saboda wasu masu samun market ba.
Ai ba Ai ba ma Pixel bane kaɗai.
Sai ga Samsung kuma sun ɗauko.
Microsoft.
Su suka fara.
Microsoft nake tunanin ko su suka fara ko Pixel, amma Microsoft Ba Lumia ba, akwai waya da suka yi shi around 2020 ko 2021.
A Lumia kenan ko me za a ce ko wata wayan su daban su ma suka yi haka. Wannan passport size.
Yawa, passport size ne, Microsoft Duo ne ko me suka kira abu. So shi wannan wayan shi ma zo da wannan same aspect ratio na passport size. Sannan bayan su akwai kamfani kaman Oppo. So Oppo su ma sun yi Fold haka.
Duk sun gwada. Amma still kasuwa bai karɓu ba.
Gaskiya.
To yanzu kai a tunanin ka kana kamar menene kan girman da yake yi bai is not friendly wurin sawa a ne ko me?
Magana da gaskiya, bai da ba friendly bane gurin amfani da shi. Musamman da screen na wajen kawai. But in ka buɗe shi, in kai mai son screen babba ne ka buɗe shi, Zai zama tablet.
Na fahimta. Zai zama kamar tablet. Ya ma fi Fold normal Fold da muka saba.
Size ɗin So sannan kuma akwai wasu dalilai, misali yanzu ganin video. In zaka ga video da Fold normal, misali Fold 6, Fold 7 na Samsung, abunda zaka gani a cikin video in ka buɗe screen na ciki, size in bai da bambanci da normal screen na wayanka.
Ok, kaman su Fold kenan. Tun da daman siriri ne, in na buɗe shi kuma zai zama kaman waya na.
Yawwa, in dai video, duk abun da zaka gani, duk abun da zaka gani haka zaka gan shi.
Na gani.
Sabida zai zama akwai blank ƙasa, blank sama. Screen ɗin bai fita.
Kaɗan ne kawai.
So iya wayan da ya magance wannan shine wannan trifold ɗin na Samsung da suka Yawwa, to Shi ya magance wannan matsalan ta inda in kai play video.
Ina gane, wanda shi ruɓi uku kenan zaka buɗe ka sake buɗe shi. Amma shi Huawei ne ko Huawei suke yi ko?
Samsung ma sun yi, Samsung ma sun yi to, amma damuwan Samsung sun yi, ana tunanin za su yi discontinue, ba za su sake yin shi ba.
Oh, Samsung ma sun yi.
Saboda bai samu kasuwa ta ɓangaren su ba su. So ba ga haka kuma su ne wasu daga cikin, sai Z Flip 8, shi ma in ka duba abubuwan da ya ka ƙara akan shi shine ya zama ƙara zama slim, screen na waje ya ƙara kyau da sauransu. Baya ga haka, traditional bai da bambanci da su Flip 6, 7 da sauransu. Su ne bambancin su. Duk da akwai bambancin processor tsakanin waɗannan wayoyi in musamman Flip. Ban san me yasa ba, amma wayoyin Samsung Flip ba a sa musu Snapdragon. Suna zuwa ne yawanci da processor Samsung na cikin gida, wannan Exynos. So da Exynos
Wanda su Samsung suke building abinsu da kansu.
So da Exynos Samsung suke shipping na Flip da su. So waɗannan su ne dai abun da
Abubuwan da suka yi gabatar a wannan taro ɗin.
a Galaxy Unpacked, su ne ɗin
Kama daga shi wannan glasses ɗin sun da kuma smartwatches ɗin guda biyu da me yake da kuma wa'annan wayoyi ɗin kashi uku da suka gabatar da shi.
Sosai ma, Da kuma wayoyi kashi uku.
So akwai wani abu take abu da naga kaman ya ɗauki hankalin mutane ko kuma ake tattaunawa akan shi. Inda waɗansu suke ta magana akan cewa ai wannan Samsung ɗin da suka fitar kaman sun yi copying ɗin Apple ne. Duk da cewa Apple ba sun yi bane, amma sai ake magana kaman ko akwai rumors na Apple za su yi ne ko yaya ne, ko ma sun riga sun fitar da wani dummy sample na wannan abun, sai ya zama kuma an yi ko ya menene gaskiyan shi wannan magana ɗin?
So Akwai me yake da suna, akwai wannan rumors ɗin naga tabbas yana yawo. So a tambaya na farko shine Apple ba su yi launching na Fold.
Amma an ce sun fitar da sample ne ko prototype za a ce kenan ko hira ne?
Ba a da tabbaci. Apple ba sa fitar da prototype. Yawanci yanda prototype suke leaking dama Ta hanyar suna ba wa kamfanonin case da suke buga cases, ma'ana pouch na waya.
Leaking ne kawai. Ok, su shirya yin pouch tun kamin wayan ya shigo kasuwa.
Yawwa, so yawanci ta nan ake samun leakage ɗin. Sai kuma a kwanaki akwai wayansu hackers da suka yi kutse wani kamfanin da suke aiki tare da Apple akan wayoyinsu. To inda aka samu bayanai sosai, daga cikin abin da aka samu har iPhone 18 an samu na hotunan shi da kuma drop test da Samsung suke masa.
Aka samu leakage na hoton shi.
So ban tunanin kuma a cikin leakage can akwai maganan wannan Fold ɗin. To amma rumor ya yi ƙarfi wanda sources da dama da suke kawo rumors da yake tabbata sun ba da wannan cewa Apple za su yi wannan waya ɗin. So Idan ana ganin Samsung sun saci design ne daga gurin mai sunan su?
Apple.
Gurin Apple. Na farko, Apple kaga ba su saki wayan ba. Sannan kuma idan ma akwai inda Samsung suka sata, shine misali mu ce daga gurin Microsoft ko daga gurin Pixel.
Suka yi kwafin fasaha tunda su already nasu passport size ya shiga kasuwa kuma an gani.
So su ne dai wanda da gaske zaka iya ce ko maybe Samsung sun kwaikwayi wani abu daga gurin su.
Wurin su.
Yawwa, shine ko. So baya ga kuma abun da na manta ma ban yi magana akai ba shine akwai daga cikin matsalan Fold akwai crease, wannan layi da yake yi a ciki. So bayan kowane budewa da kullewa, Samsung suna rating na Fold nasu akan zaka yi buɗe suka kulle su so 200,000 ne kamin nan screen nasu ya samu damuwa.
Eh, su tabbacin da suke da shi kenan.
Haka test nasu suka yi.
Amma yana yiwuwa?
So gaskiya baya yiwuwa, domin akwai wani YouTuber da ya gwada testing nasu around ina ga 100,000 da wani abu ne wayan. Ya yi breaking.
Oh, shi YouTuber kawai ɗaukan wayan ya aje ya rinka buɗewa.
Ai, Ya ringa yi so har
Har sai da ya so dubu ɗari da wani abu.
Yawwa, daga nan kuma sai wayan ya fara zubar da ink.
Ikon Allah.
Hinges ɗin suka mutu, suka fara kara da sauransu. Wayan da kai zai zama ya lalace, bai kai wannan maki da kamfanin suka bayar ba.
Da ake tunanin sun ce cewa
So amma kaga practically a rayuwa, a normal rayuwa na yau da kullum, zai wahala a ce ka yi iso wannan limit ɗin.
Na gane.
Saboda za ka iya yini kana amfani da Fold
Gaskiya ba tare da ka buɗe shi ba.
sai buƙata ya tashi, musamman yanzu daga kan Fold 6, 7 har zuwa wannan 8 ɗin.
Buɗewa.
Yanzu screen na wajen yana da girman da ba ko da yaushe zaka buƙaci buɗe ciki ba.
buɗe cikin ba.
So definitely kaga zai zama za ka iya amfani da Fold for sama da shekara 2 misali ba tare da ka kai wannan limit da suka faɗa ba.
Na gane.
To shine kawai.
Na gane. Ok, so yanzu wa'annan sun shiga kasuwa ne ko yanzu an yi launching ɗinsu? In ba su shiga kasuwa ba, zuwa yaushe kuma ake expecting? Na ma manta ban tambaye ka farashi ba.
Farashi dai gaskiya sun ɗan yi tsada sosai. Domin kaga kaman Fold Ultra, dalolin sun ɗan yi yawa sosai. Mai ɗan sauƙi a cikinsu shi ma ya kai Ana maganar miliyoyi ne sosai.
Miliyoyi ne kenan ake magana.
Although mu a Najeriya sai mun ga sun shigo tukuna. Yanzu kaman Fold 8 Ultra ɗin nan yana kaiwa wajen dala 2,100 A yanda Samsung suka abun nan ɗinsu.
A yanzu.
So kaga in muka ce dala 2,000, muna magana wajen miliyan 3 ne ko wani abu. To amma idan ya iso nan za a iya sayan su sama da huɗu ko biyar.
A'a.
Ya yi
Ok, in ya iso mana nan za mu iya samun shi fiye da official price inda suka faɗa kenan.
To ka san kamar Samsung wayoyinsu ba su cika yin tsada sosai a nan ɗin ba saboda already akwai warrantin su a nan.
gane.
But still za mu jira mu ga a wani farashi za su sake su. Duk da yanzu ma an fara pre-order su, ko kai kake so, akwai hanyoyin da za ka yi deposit sai amma pre-order, in wayan ya zo ka je nearest Samsung store sai a baka shi. So zai zama suna Samsung da limit. Amma yanzu da a ce Apple ne, za ka samu farashin bambancin yana matuƙar yawa sosai. Idan an yi launching waya akan misali dala 1,000 a America, which roughly kaga bai kai 1.5 million ba. To in ya zo Nigeria sai dai kasance shi a 2.5, 3 million. So wannan ya sa kasuwan gaba ɗaya in aka yi sabon wayoyi kasuwan take rikicewa baki ɗaya. Amma for Samsung gaskiya gap in bai yawa, saboda yanzu kaga muna da warranty Nigeria, Samsung a Nigeria. So ko ta ina kaje akwai store Samsung, so hakan ya yi limiting tsadan wayoyin Samsung sosai yanzu. Sai dai kuma in aka zo aka samu scarcity su, misali yanzu idan kana bukatan trifold na Samsung, saboda globally babu su, to ko da Samsung sun sake su akan dala 3,000 ne, to in suka zo nan in yanzu saboda babu su yana kai miliyan 4, 5. Don akwai wanda kwanaki na ga yake tallan trifold na Huawei wajen miliyan 7 yake faɗa.
Wai.
So kaga in ka je duba official price kuma bai kai dala dubu uku ba.
bai kai haka ba, amma saboda ƙarancin shi a kasuwa shi sai ya sa farashin da ya ga dama.
scarcity. Karɓa kuɗi sosai akan shi.
Ok, to yanzu dai ni abin da zan ce kawai shine duk lokacin da ya shigo kasuwar Najeriya ina nan ina jiran agogon shi zaka saya mini.
Agogon kawai kake?
Yau ni agogon kawai ne bakin ya ishe ni, don gilashi kan ba sai na sa ba. To ka ɗauko mana bayani dai akan Samsung. So kusan dukkanin abubuwan da kai bayani dai a taƙaice su ne abin da suka gabatar da shi a wannan shiri ɗin, ko mu ce wannan babban taro nasu na baje kolin sabbin wayoyinsu. So baya ga Samsung kuma ban sani ba ko akwai wani labarin da kake tafi mana da shi.
Labarin da ya bai wuce OnePlus ba. So OnePlus su ma yanzu saboda wasu dalilai suna ƙoƙarin barin kasuwar America da kuma na Europe. So daga
Za su daina yin wayoyin ne ko kuma wannan market ɗin za su bari su dawo?
Za su bar wannan market ɗin za su To, babu dai tabbacin zuwa Afirka, amma Akwai inda suka nufa, shine Asia da wajajen India duka da sauransu ne.
Nan Afirka za su dawo ko kuma wani yanki suka gudu? Ina suka nufa?
So shine inda za su fi putting focus a kai. So tafiyansu kuma bai zama irin suna so su yi shutting na kasuwan waya ba ne. A'a, suna son ɗayan brand nasu yi focusing akan wannan gefen.
Ok, suna da wani brand daban kenan.
Yawa, kaga da Oppo, Da Oppo da OnePlus karkashin wani kamfani suke, BBK.
Da shi ma yake yin wayoyi.
So shi wannan BBK ɗin shine asalin main kamfanin su. To yanzu suna son Oppo su yi focusing a wayannan kasuwannin. Shine daga cikin abun da ya abun nan. Sannan kuma in ka duba, kamin nan ma su yi wannan decision ɗin, sun ajiye amfani da Oxygen OS da shi suke amfani. Za a koma amfani da wayoyinsu da wayan da suke yankin can duka za a yi transfer nasu zuwa kan mai sunan OS nan, Color OS, wanda shine Oppo suke amfani da shi. So kai dai kawai za mu iya cewa watakila wani salon kasuwanci ne da kuma maybe sun yi expanding kansu yayi yawa yake so ya zama musu matsala. To yanzu za su haɗa abun guri ɗaya.
Ya zama sun tsuke shi ta yadda za su samu daman controlling ɗin shi yadda ya kamata.
Shine yanzu dai Oppo za su yi focusing a wannan yankunan, abin da ya shafi American, Europe da sauransu. Su kuma za su koma ɓangaren Asia su ci gaba da abun nan nasu. Kasa akwai kamfanonin wayoyi da yawa da suke ƙarƙashin, misali shi BB kenan, wanda ba su fita iya yankin India ba misali.
Na gane.
India Yawwa, yanzu akwai wani kamfani tare suke, iQOO ne ko mai sunan shi na manta, suna wayoyi masu kyau.
Iya can kawai market ɗin su.
In ka duba specs na wayoyinsu, in ka ga ana testing na wayoyin da sauransu, amma still ba su fita yankin su can ba. So sun yi focusing kansu guri guda, suna abun nan nasu. So shine dai daga nan duk wanda yake amfani da Oppo kuma a yankin America, still Oppo, duk wanda yake amfani da, me yake da suna, OnePlus a yankin can, so kamfanin ta yi alkawarin cewa duk wanda wayansa yake supporting software za su ci gaba da ba Software.
software update. Har zuwa yaushe?
Har na wayan kai kare. Ka san kowane waya da promise nashi.
yana da adadin shekarun da aka ce.
So in ya iso wannan, sannan kuma wayan da suke bukatan service nasu physical, still za su iya zuwa store na Oppo, za a ba su wannan services ɗin. So kaga kenan har yanzu sun tafi ne, ba su gama tafiya ba kuma gaba ɗaya. So wannan dai shine kawai. Bayan shi ina ga ɓangaren wayoyi dai yanzu ba wasu abun nan nasu sosai.
To, masu kallon wannan shiri namu na Tech Hausa Podcast, kamar yadda kuka sani, Tech Hausa Podcast shiri ne na musamman da yake kawo muku bayanai, muke tattaunawa akan abubuwan da ya shafi kimiyya da fasaha. Inda a wannan makon da yau kusan duk mun fi mayar da hankali ne akan abin da ya shafi ɓangaren wayoyi.
Akan ɓangaren wayoyi ba?
So ga wanda yau ya fara kallon wannan podcast din, ba wai kawai muna magana akan ɓangaren wayoyi ba ne, muna magana ne akan dukkanin wani abubuwan fasaha wanda su suka faru a makon da muke shirin fita. So wanda a wannan makon wannan event na Samsung din da kuma abubuwan da suka gabatar sabbi ya zama shi ya fi ɗaukan hankali, shi yasa ya zama kusan yau wannan shine abubuwan da muka tattauna a kai. Kuma a nan muka kawo ƙarshen shi wannan podcast din. Muna fata za ku ci gaba da bibiyan mu. Mun gode.
Peace out.
Yes.